Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'is. Wannan addu'a ce da ake so mutum ya idan zai shiga bayi. Ban ɗaki wurin zama ne na su shedanu. Kamar yadda ka sashi wurin gidanka wurin zamanka ne, to su shedanu da kasuwanni da ban ɗaki su da wurin bola ya daga cikin wuraren zaman su. To kamar in suna wurin ne, kamar ka nemi tsaron Allah da su, ba kama ba ne ka nemi tsaron Allah da su su baka wuri ka shiga. Yana daga cikin dalilan da ke sa a ga wasu suna faɗuwa a cikin ban ɗaki sakamakon yin rashin yin addu'a ne ta shiga wannan ban ɗaki. Sannan idan mutum ya fito daga ban ɗaki sai ce gufranak, ko nan mutum ya tsaya ya dini gufranak, gufranak. Amma mutum zai iya kara da alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani, alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani, alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani. Dole ne ka gode ma Allah idan ka shiga ban daki ka fito. Akwai labarin wani mutum wanda da ya zo mai kuɗi ne mai arziki, rashin fitar fitsari ya kama shi, aka kai shi asibiti, sai ya zamanto sai da aka biya miliyan da wani abu aka yi mishi aiki don a fitar mai da fitsari, sai ya fashe da kuka. Ya ce shekarunsa adadi kaza yana ta fitsari ba a biyan ko sisi, Allah ya bashi yana yi kyauta, yau fitsari ƙwaya ɗaya ne zai yi ya gagare shi, shi ne yake neman taimako Allah fa a cire mai fitsari, sai da ya biya miliyan guda da wani abu don a fitan mai da fitsari. To fitsarin da kai adadin shekarunka nawa kai biya, Allah ya bawa Allah, dole ka gode ma Allah. Alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.